Sosai ta yadda wanda yake bayanka yana iya tsinkar ainihin hamatanka. Sannan ana sujada ne da gaɓoɓi guda bakwai. Haka hadisi ya zo cikin Sahihu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an muna umarni mu yi sujada da gaɓoɓi bakwai. Na ɗaya shine goshi da hanci. Ba a sujada kan goshi kadai a bar hanci. An fahimta? A'a, za ka manna goshin da hancin gaba ɗaya su tafi ƙasa. Sannan tahi hannayenka guda biyu, waɗannan 'yan yatsun hannayen gabas suke kallo. An fahimta? Gabas suke kallo, ba a bashe su haka, ba a dunkule su, za ka miƙe su ne su kalli gabas. An fahimci wannan? Sannan sai guwanka guda biyu su ma za su yi sujada, za ka kawo su. Abin da ya rage shi ne waɗannan ƙafafunka da kake taka cikin sujada ba a buɗe su, kuma ba a barin su kwance. Musamman wani in ya sujada ta farko ya dawo, in zai ta sai haka za ka bar ƙafa. A kawa su ake. ‘Yan yatsunka wannan za ka fuskantar da su su kalli gabas. ‘Yan yatsun ƙafa za su kalli gabas yadda ‘yan yatsun hannayenka su kalli gabas. Sannan ba za ka buɗe ƙafafun ba, za ka game su ne. Haka Aisha ta gai, ta ce annabi yana sallah da dare, sai tana lalaban ina annabi, sai ta ce sai hannayen suka hwado, annabi ya yi sujada ya game diga-digan shi guda biyu haka. An fahimta? Sallallahu alaihi wasallam. Dan haka cikin sujada game su ake yi. Ba wani za a gaba haka yake. Ha, duk ana irin wannan. To wannan duk me ke kawo wannan matsala shine ba a koyi sallar ba yadda ainihin yadda ya kamata. To yanzu wannan siffar sujada ɗin kenan. A cikin sujada a nan kaga na akwai addu'o'i shi ma. Subhana rabbiyal a'la, akwai subuhun quddus rabbul malaikatu war ruh, da abin da ya kama da wannan. Zaka yi gurgurdan abin da ya sawaka. In ka taso daga sujada zaka ce Allahu akbar. In kun lura a lokacin da zaka je sujada kana fara kabbara, daga nan kana isa sujadar kabbara na karewa. Saboda ka tahi Allahu akbar, kana isa kabbar ta kare, tana karewa. Yanzu akwai abin da zai biyo baya, shi ne me? Shi ne za ka yi abin da ya shahi addu'o'i da za ka yi, subhana rabbiyal a'la ko subuhul quddus rabbul malaikatu war ruh, ko abin da ya kama da haka. To idan ka taso ko kuma kayan ka taso, ƴan uwa musulmai, cikin sujada wuri ne wanda ana karɓa addu'a. Annabi ya ga ba inda bawan Allah yake samun kusanci da Allah kamar cikin sujada. Saboda duk gangan jikin ɗan adam babu abu mai daraja kamar huska. To lokacin da ka gama sakankancewa gaba ɗaya daidai da huskar, ka manna ta ga ƙasa, ka tursunar da ita saboda Allah, ka gama ƙasƙantar da kanka kenan. To a wannan lokacin ka yi samun kusa saboda kowa. Duk wata addu'ar da gare ka, alherin duniya ko lahira, ko wata bazaura ta gagare ka, ko wata budurwa, ko ma me ka roƙa, Allah ya rashi. An fahimta? Amma kaga me, sai mutane suna barin inda addu'ar take da falala, sai kana yi inda ba sa ka ba. Sai an gama sallah sai ga mutum yayi haka, wa ya saka? Cikin sujada kai alƙawarin Allah ne zai karɓa. Manzo Allah ya ce amma sujud fa akthiru fihi min ad-du'a fa qaminun an yustajaba lakum. Cikin sujada ku yawaita addu'a, ya dace Allah ya karɓa muku. To idan ka taso daga sujada zaka ce Allahu akbar. Anan in ka zauna.